Bayan wannan, wato akwai wata matsala da take faruwa yanzu na maganan kwacen waya. An gane? Jiya na fita da daddare, na tafi wata unguwa cikin Rigasa. Na ga wasu inda na je, wasu yara suna ɗan kiyoyowa haka inda nake. To Allah ya kiyaye su, ba su san ni ba a yanayin yadda nake da wani a cikinsu, amma dai na fahimci cewa ba na kirki ba ne. Ni kuma in zan fita da daddare ba haka nake fita ba. Me nake fita da su wannan kuma ya rage matsala. Karen da duk ka taso min za ka gane me nake fita da shi. Shikenan kawai. Yanzu ɗazun nan nake ganin wannan ɗan sandan Samtin Abdullahi Kiya waɗannan. Wata mata fa wani ya biyo ta da makami zai karɓo waya a hannunta. Bayan ya karɓa wayar ta juya kuma ya sake biyo ta da gudu. Tana goye da yaro, matsala ya sa ta saki yaron kuma bai daina binta ba. Ƙaramin yaro kuma gaba ɗaya yaron bai wuce kwana 40 ba da haihuwa. Yanzu akwai wanda ya dawo daga Malaysia karatun shi, wallahi ya je Kano ya yi interview na aiki da jakarsa, ya sauka nan gadar Kawo wajen ƙarfe 10 da daddare. Yana sauka gurin, wallahi suka attempting za su karɓi jakarsa, suna tsammanin ko kwamfuta ne ko wani abu, bayan ma takardu ne da bai bashi ba, suka kashe shi. A nan Kawo abin ya faru. To ko shekaran jiya na ga wani a social media, wasu da suka zo a mashin a nan wajajen Badarawa abin ya faru, za su karɓi waya a hannun shi, yana waya da daddare, ya ce kamar wajejen 11 haka ya fito, wani ya kira shi, shi kenan. Ya ce kawai yanayin yadda suka zo a mashin ya gane cewa waya suka zo karɓa. Ya ce Allah ya kiyaye shi, lokacin da suka ciro wani abu ya ɗauka ko sara za su kawo, sai ya haka. Yin hakan da ya kare, ashe poison ne, acid ne suka zuba mai, sai ya kare. Kaga da a ina za su zuba mai? A fuska za su zuba mai, a fuska za su zuba mai. Sai ya kare, sai ya ɓata masa hannu. Akwai yaro da na sani, an aike shi gidan Malam Ibrahim kasuwan bacci, yana da gasa. Wallahi ya zo yana ƙwanƙwasa ƙofar gida haka a buɗe. Kafin a zo a buɗe, suka zo daga baya suka mai illan da spinal cord ɗin shi ya samu matsala. Ni dai yanzu ban san, na san ya kai shekara 5 har yanzu, ko har yanzu yana nan kwanci. Kaga yanzu in har yanzu yana nan kwance, yanzu kenan kaga ya fi shekara 8 a kwanci. So shawarar da muke ba jami'an tsaro da fatawa, duk wanda aka kama shi da makami ya yi attempting na zai karɓi waya, billahi allazi la ilaha illa huwa, hukuncinsa daidai da wanda ya hukuncin kisa ne. Saboda masu yin wannan ɗabi'ar, duk wanda suka samu suna iya kashe shi. Wadda haka ko jiya ma sun cire ma wani hannu ko ladani suka kashe ko? Kaji ko? Kaji ladani suka kashe a nan garin ko? So ni shawarar da nake ba mutane ko, akwai waɗannan ƙungiyoyin 'yan iska matsiyata, ƙungiyoyin kare hakkin ɗan adam ɗin nan. Yanzu su waɗannan abin da mutane suke yanzu, a ce kun wa mutum illa ya fi shekara 8 yanzu yana kwanci, wannan an zuba mai acid, an je an kashe wannan. Yanzu sai jami'an tsaro, illar kawai shine su jami'an tsaro kas su zo in irin wannan abin ya faru su kan mai uwa da wabi, wanda bai san abu ba su zo su faɗa mai, su je kuma a mayar da abin neman wa neman kuɗi. Wallahi fatawar da zan muku, duk wani wanda kuka kama shi ya yi attempting na ya kisa ta irin wannan hanya ko da makami, na rantse da Allah ka kujira shi. Da kun kama mutum ya tafi lahira kawai, shine kawai magana. In aka ga a nan an yi, an yi a can, an yi a can, an yi a can, ai su ma suna son ransa ai, wallahi za su bari. Amma wallahi duk wanda kuka kama shi a cikin ku ya zo zai ma wani kwacen waya irin wannan da makami, wallahi tallahi in kun kama shi hukuncin shi kisa ne. Ba wata magana akan wannan. Saboda haka ni ba wanda zan ce mai wai in ya ganni ina waya kada attempting fasa kwata ka kwata ka gani. Shikenan kawai. Allah ya sa mu dace. Wannan ne shine kiran da nake akan wannan.
Kuma mun wa jami'an tsaro fatawa, wallahi ko a musulunci kuma ko a gurin Allah, duk wanda kuka kama shi wannan ita ce sana'ar shi, in kun kashe shi kun kashe banza, ba abin da zai faru ko a gaban Allah. Da haka jami'an tsaro muna muku fatawa, duk wanda kuka kama shi wannan ita ce sana'ar shi, ku kashe shi har lahira, ba abin da zai faru. Su kuma wayannan 'yan iska matsiyata masu maganan kare haƙƙin ɗan adam, duk wanda idan jami'an tsaro sun ɗauki irin wannan matakin suke cewa an tattaka haƙƙin ɗan adam, Allah ya sa a yi maman wani ko baban wani haka a cikinsu. Lokacin sai magani zai tsaya ne ya yadda a ɗauki mataki a kansu, ko zai ce a yanzu maman shi da aka yi masa haka su ma suna da 'yancin su yi haka. Hukunta wanda ya wannan tattaka haƙƙin ɗan adam ne. Ka san mutane ko 'ya'yan da ya fi so in abu ba abin da Malam Nasiru ya kuka da shi ba kenan lokacin da aka ya ce ku kanku kuna cikin masu ba da matsala. Mutane su yi ta'addanci, a zo za a ɗauki mataki a kansu, kuma ku taso ku cewa an tattaka haƙƙin ɗan adam. Saboda haka su mutanen da ake ma haka su ba 'yan adam ba ne, ba su da abin nan. Wannan shine fatawar da muke. Duk sanda ku ga an tashi wani ko wasu sun yi attempting na ƙwatar wayan wani, ku yi a tara a tara kawai. Wallahi in ba haka ba, in mutane ba su suka nemo wa kansu mafita ba, wallahi wannan abin kuma wallahi abin da muke faɗa maka ba za ka gane hatsarin abin ba sai abin ya zo kanka ko kan wanda yake da alaƙa da kai. Sannan zaka yanzu wannan wani irin rashin imani ne a ce mace, abin da zai sa ka ga mace tana gudu ta iya sakin yaronta ta jefar da shi, sannan kuma saboda rashin imani ka karɓi waye ta ban maka waye kuma ka dawo ka biyo ta, kuma ka ga ta saki yaro kuma ka kasa daina binta saboda tsabar rashin imani. Eh, an kama shi. Eh, yawa. Saboda haka wannan shine kiran da muke zuwa ga mutane. Magana ta ƙarshe, yau 27 muna neman kuɗi za mu yi aikin addini, amma wannan suke mabiya makarantar muke magana. Yawa, mabiya makarantar muke magana. In kai ba mabiyin makarantar ba ne, bai shafe ka ba. In kai baka yadda da makarantar ba, bai shafe ka ba. Mabiya makarantar muke magana, muna neman kuɗi. Dama kowa ya san ƙarshen wata muna sanar da cewa muna neman kuɗi. Yau ashirin da nawa? 27. To akwai account guda biyu, akwai Jaiz, sannan akwai Stanbic IBTC. Stanbic IBTC ɗin 0027332918. Sunan bankin Stanbic IBTC, sunan account ɗin Ashabatul Kiram. Sannan akwai 00338819448. Wannan shine Jaiz kenan. Sai nambobin waya, akwai 08023288069. Sannan akwai 08030975292. Sannan akwai 08065718670. Sannan akwai 08037839450. Allah ya ba da ikon taimaka. Saboda haka gobe mai Juma'a ko ba karatu, muna da uzuri. To karatu mun ɗage shi sai ranar Talata. Yawa, wani uzuri ya gitto mun. Saura kuma wani ya tambaye na algafata malam, wani uzuri ne. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma bihamd. A sai maganan sensu ƙidaya ko an ce za a fara ƙidaya 3 ga wata ko? To mutane su yi haƙuri, idan an fara ƙidayar nan su yi haƙuri su tsaya a ƙirga su, tunda lamari yanzu ya riga ya kaya da abin duk da baka yi tsammani addini ya shigo ciki ba sai ya shigo. Don an ce an fara, to a haƙuri a ƙirga shi. Kuma wajen ƙirgen bai da akari da sai mutum ya balaga ko. Yau kowa da kowa ake ƙirgawa. Wanda ka in matanka huɗu ne, ‘ya'yanka 50, jikokinka 100, to mutum ya yi ƙoƙari ya tattaro a ƙirga da su. Wannan shine. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Kallon nan, wallahi mutu ba kaji. Yanzu mai amfanin wannan? Dubu wannan wayoyi, duba mai amfanin wannan yanzu?
Aikin mutum ɗaya ke
Kai kaɗai wannan, ba kai kaɗai ba ne murutu. Eh, kuno ne kallon ni kai da suwaye?
To kai da wasu suka fito, kuka fito?
Kai da kuka fito suka gudu ragowar. Ai ta ce akwai mutane.
Ta ce akwai.